Wanda littafi ne da aka rubuta domin a karantar da mu yadda mulki yake a Musulunci. Kuma gashi ya dace daidai da lokacin da an buɗe gangar kamfen na zaɓen 2027, wanda bai wuce ma nan da kwana 150 ko da 49 za a yi zaɓen ba. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya. Yau za mu duba alaƙar Musulunci da mulki da talakawa. Wannan abu yana da mahimmancin gaske. Kenan in kun duba littafinku, a shafi na 8 za mu tashi. Amma kafin mu shiga karatun, kun san mukan ɗan yi tsokaci. Yau tsokaci na akan abubuwa uku ne waɗanda za su haɗu su yi alaƙa da juna. Abu na ɗaya, rahoton Amnesty International wanda suka sanar da cewa a sati ɗaya an kashe mutane sama da 50 a Plateau da Sokoto. Kaga kashe-kashe yana nan dai a ƙasarmu. Sannan in ka koma jihar Sokoton, za ka ga kuma akwai wata wuta da aka hura ta, tana neman ta kama. Idan ta kama, ba mu san iya inda za ta tsaya ba. Muna fatan Allah ya sauke. An fara canjin yawu da cewa za a yi kisan kai, za a ɗaurai a tsakanin fahimta biyu mabambanta na addini. Wannan zai nuna maka irin matsayar da muke ɗauka akan matsalar a yi haƙuri, a kau da kai, a zauna lafiya, kowa ya yi addinin shi. To sai kuma tsokacinmu na uku, shi kuma shi ma abin da muka yi ta kira ne. Kun san duk wanda ya san karantarwa ta ya san cewa ko zaɓen da ya wuce, dalilin ma rubuta wannan littafi kenan, in tsamo shi daga cikin Al'ikidul Farid. Kuma na taɓa karantar da shi wannan littafin a Afo lokacin da aka yi rigimar, aka yi zaɓen waccan gwamnatin. Matsayarmu ita ce demokuraɗiyya siyasa ce wacce ba ruwanta da addini, kuma a dokokin ƙasa. To yanzu bari in yi tambaya, bari in fara da jam'iyya mai mulki tukun, domin an sha faɗa mata, an sha gaya musu, da shi shugaban ƙasan da jam'iyyar, an sha gaya musu cewa abin da ya sa suka ci zaɓe shine Muslim Muslim. Ma'ana an yi kamfen da me? Da addini. To bari in tambaye su, shin sun yadda da dokokin Najeriya ko ba su yadda da su ba? Amma kafin su bani ansa, ya kamata in tunatar da su abin da ya mayar da jam'iyyar APC halattacciyar jam'iyyar da za a tsaya zaɓe a cikinta, ba daidai da Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'awati wal Jihad ba. Abin da ya mayar da su yaddaddu, ba za a yaƙe su da sojojin gwamnati ba, shine kasancewar su doka ta yarda da su. Shine babban abin da ya ba su kariya. Sannan kuma an tsara su, an musu rijista akan za su bi dokokin Najeriya. To idan sun yadda da dokokin Najeriya, ya zama dole a kansu su fito su yi misali akan haka, su fito su ba da statement, public statement, su ce sun haramta wani ya musu kamfen da addini, domin haramun ne a dokan Najeriya. Bari in gaya maka wani abu. Duk tsare-tsaren INEC, Electoral Act shine ya ba da dokokin da za a gudanar. Ka je ka gaya wa shugaban INEC ka ce ni na faɗa. Ka gaya wa duk jam'iyyun siyasa ka ce ni na faɗa. To a cikin wannan Electoral Act ɗin, in kana da wayewar zamani, bincika Google ɗinka ka tambaye shi Electoral Act section 101 Shashi na 101 na dokokin zaɓe sun hana a yi amfani da ƙabilanci ko yare ko addini a yi kamfen a Najeriya. Daka duk wanda ya yadda ake masa kamfen, a cikin dokar aka faɗa ka, duk wanda aka yi kamfen ko aka masa kamfen ko aka yi wani abin nan, wata sanarwa a rediyo wacce za ta raba 'yan ƙasa a bisa dokokin addini, to ya karya doka, kuma za a ɗaure shi kuma a ci tarar shi. Dokar tana nan, na faɗa, doka ta 101 ta Electoral Act, dokokin zaɓe na Najeriya. To abin da ya sa muka ce a yi wa 'yan siyasan magana, ba malaman da suke yi ba, saboda su malaman, ku yi haƙuri na faɗa, amma haka yake, ba su ma san dokokin ƙasar ba fa, kuma ba su damu su sani ba, saboda suna ganin cewa sun fi ƙarfin doka. To a fara gaya wa iyayen gidansu tukun. Duk ɗan siyasan da yake zuwa masallacin da ake kamfen a masallacin, to ya karya dokar ƙasa. In kuma ya ce ƙarya nake yi, to ya fito ya gaya mana cewa wannan doka babu ita a Najeriya, ko kuma ya ce mana mu ne ba mu fahimce ta ba. In kuma ya san akwai ta, ya manta ne ko ya yi sakaci, to a wannan kamfen ɗin fa ba za mu ƙyale a yi wasa da addininmu ba, don cin mutuncin addinin ake yi, ba taimakonsa ake yi ba. Kuma ba za mu yadda a lalata zamantakewar Najeriya da sunan siyasa ba. In za ku fito ku yi kamfen, ku fito ku gaya mana. Bari ba ku satan ansa in ku ba ku san abin da za ku yi kamfen da shi ba. Akwai naira tiriliyan 30 wanda rabinta na subsidy ne aka cire, tiriliyan 30 na ce maka, amma 15 daga ciki ana tsammanin cewa na subsidy ne. To ku fito ku yi bayani akan irin wayannan kuɗi da a rubuce dai da bayanan gwamnati an ce an yi maganin talauci ma 'yan Najeriya ne. To ku fito ku shiga garuruwa, ku tara 'yan Najeriya, ku ce kun fitar da su daga talauci. Kar ku ce musu kuna sallah, don haramun ne a demokuraɗiyyance. In kuma kun dage kun ce sai an muku kamfen da addini, to gaskiya yanzu za mu koma da magananmu ne zuwa kuma 'yan rajin kare demokuraɗiyya. Duk ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin kare demokuraɗiyya a Najeriya, to su tashi su yi faɗa da wannan bala'in da ya taso wa demokuraɗiyya, don wallahi zai gurgunta demokuraɗiyya. In kunne ya ji, jiki ya tsira. To sai mu je saura kuma wani ya ce yau na yi zafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال كعب الأحبار: مثل الإسلام والسلطان والناس مثل الفسطاط والعمود والأطناب والأوتاد، فالفسطاط الإسلام، والعمود السلطان، والأطناب الأوتاد الناس.
Wato ya ce ƙala Ka'abul Ahbari, Ka'abul Ahbari, ahbar jam'i ne na habru. Ya ce mithlul Islami wal sultani wan nas, misalin addinin Musulunci. To shi Ka'abul Ahbari ya yi rayuwa ne inda yake tsagwaron musulmai ne. Malamin da ya rubuta wannan littafin ya yi rayuwa ne a gurin da yake tsagwaron musulmai ne, amma kewaye da waɗanda ba musulmai ba. So da haka in suna magana akan mulki, za su yi magana ne akan musulunci da mulki da mutane. To mu kuma sai mu faɗaɗa mu ce misalin addini gaba ɗaya, domin in kana so ka yi adalci sai ka fahimci cewa dukkan addinan da ake kiransu samawiya, wato addinan da suke cewa an yi wahayi daga sama, mala'ika ya kawo wa annabi saƙo, shi yasa suke bin addinin. To wannan addinan gaba ɗayansu, ko ka kira su Musulunci ko Kiristanci ko Yahudanci ko ma menene, in dai ya yadda da wahayi daga sama aka samar masa da littafi, To ba su da bambanci akan adalci. Dukansu sun ce a yi adalci, dukansu sun ce masu mulki su yi adalci. Saboda haka addinai da kuma mulki da mutane, idan an duba su, sai Ka'abul Ahbari yake cewa kwatancensu kaman kwatancen kanofi ne, shema, irin gida wanda yake an yi shi na fata ko tamfol, ba gini ba, sannan kuma da kuma ginshiƙan da aka kafa, sannan aka sa tamfol ɗin, wal atnab wal autad, da kuma igiya da aka ɗaura da kuma wayannan ƙusoshi da aka kafa, aka ɗaura igiyar a jiki, aka ɗaure tamfol ɗin. Sai ce falfustatu, idan in aka ɗauki wannan gida, wannan shema ko abin nan tanti, to shine addini. Falfustatul Islam, wannan shemar ita ce addini, ita ta yi rufi ma mai mulki, ta yi rufi ma mutane. Amma su kuma masu mulki, wal amudu sultan, ginshiƙen addini shine mai shine mulkin adalci. Sannan wal atnabul autadu wal atnabu wal autadu annasu. Sannan waɗannan igiya da kuma ƙusoshi da aka ɗaure tamfol ɗin a jiki, to shine mutane. Kenan alaƙar mutane da mulki shine su ne mulki. Idan babu mutane, babu mulki. Don in ka cire wannan igiya da wayannan ƙusoshi da aka ɗaura tamfol ɗin a jiki, to iska za ta yaye wannan tentin. Daka masu mulki su sani, mutane su ne mulki. In baka gane wannan ba, kakar kamfen da aka shigo, me ake nema ne? Mutane. Ana neman mutane su jefa ƙuri'a. To amma mutanen da suke da amfani a dimokuraɗiyya ba masu jefa ƙuri'a ne kaɗai ba. Ha? Waɗanda suke tsara ƙuri'unsu su ne masu amfani a dimokuraɗiyya. Kuma ni bana da fahimtar cewa in ka jefa ƙuri'a ka zauna a wajen sai an yi kaza, a kasa, a tsare, a raka, a gudu, a tsaya, a buge, a yi menene. Ni ba shi nake faɗa ba. Ina nufin ka tsara ƙuri'arka ta hanyar ka sa ido akan kasafin kuɗin ƙasa. Ina za ka iya cewa, to ai kai baka da ilimin da za ka san nawa aka ware, me aka yi da shi ko ba a yi ba. To ka nutsu, kana da hanyar sani. Menene hanyar sani? Babban hanyar saninka ita ce ka saurara ka ji wane ne a ƙasa yake ce maka ka zaɓuwa ne ko kar ka zaɓuwa ne. To shi za ka tambaya. Idan an gama zaɓe nashi ya ci, to ka tambaye shi, wannan shekarar nawa aka ware budget, kuma me aka yi da su? In ma ba za ka iya yin wannan ba, ka auna da rayuwarka kafin a yi zaɓe, kafin ka jefa ƙuri'a, yaya rayuwarka take? Sannan bayan an jefa ƙuri'a, yaya rayuwarka ta zama? Idan rayuwarka ta yi kyau, ta yi sauƙi, ka samu asibiti, an samu sauyi a asibitin garinku, an samu sauyi a hanyar garinku, an samu sauyi a farashin abinci a kasuwarku, an samu sauyi a wutar lantarki, an samu sauyi a tsaro, an samu sauyi a kaza da kaza, to wannan wanda ka zaɓa jiya, ƙuri'arka ta yi aiki. In ko ba a samu wannan ba, ba ta yi aiki ba. Karka yadda kuma ka ce mun ai kai maganan addini kake yi, da ka zaɓi wanda yake zai maka adalci, rayuwarka ta yi kyau, amma ba musulmi ba, gara ka zaɓi musulmi. Ina za ka iya faɗan haka, ‘yancinka ne, amma dai waƙi'in rayuwarka ya nuna mana ƙarya kake yi.
Domin an kawo maka yadi daga China ka sanya, kuma China ba musulmai ba ne, da sai ka ce da ka sa rigar wanda ba musulmi ba ya saƙa, gara ka tafi tsirara, to sai mu yarda da kai. An kawo maka kyamara, an kunna, an ɗauke ka kana mana bayani, to wannan kaga sai mu tambaye ka waye ƙera kyamarar nan, sai ka ce mana daga China ko daga America ko daga Ingila ko daga kaza aka kawo, ba musulmai ba suka yi. To da sai ka ce kar a kunna maka kyamarar nan saboda ba ta musulmai ba ce, sai mu samu cikakken alwala'u wal bara'u. Ina fata ana fahimta. Amma ka zo ko ta ina a rayuwarka kana yadda ka yi mu'amala da waɗanda ba musulmai ba a fakaice, sai an zo zaɓe ka ce ba ruwanka da su, wannan yaudara ce. Muna fata Allah ya samun dace. Sannan sai yake cewa wato wala yasluhu ba'daha illa bi ba'din. To wannan kaga shashin su bai gyaruwa sai da shashi. Ma'ana addini bai gyaruwa sai akwai mulki mai adalci. Mutane ba sa gyaruwa sai akwai mulki mai adalci. Sannan kuma mulkin bai zama mai adalci sai akwai mutane waɗanda suka yadda a musu adalci, suka nemi a musu adalci. Amma mutanen da a zaɓe ma ba su yadda su bi doka ba, a kamfen ba su yadda su bi doka ba, yaya za a yi a ba su kuɗin ƙasa su bi doka? Shi yasa muna jira wannan kamfen ɗin, wallahi azim, 'yan siyasa ku fito ku ce da bakinku, ku faɗa, ku ce ba a kamfen da ƙabilanci, ba a kamfen da addini, ba a kamfen da ɓangare. In ku ba ku faɗa ba, INEC ta fito ta tuna muku. In ba ta tuna muku ba, 'yan ƙasa ku fito ku tuna musu. Ku gane rashin tsaron da kuka kasa samu yana da alaƙa da irin wannan. Mutumin da bai iya tsayawa ya bi doka a kamfen, a bayanin ku zaɓe shi ba, to bayan kun zaɓe shi, ta yaya zai bi doka akan kuɗin da aka ware don a samun muku tsaro? Ba zai bi doka ba. Ɗabi'arsa ce rashin bin doka. Saboda haka duk wanda ya ce a yi masa kamfen da addini, ɗabi'arsa ce rashin bin doka. Ko dai ya zama bai yadda da Najeriya ba, ko ya zama bai yadda da dokokin Najeriya ba, ko kuma yana nufin ya fi ƙarfin dokokin Najeriya. Mu kuma lokaci ya yi da za mu ce ƙarya ne, wallahi baka fi dokokin Najeriya ba. Dolen ka sai ka bi dokan Najeriya. Don abin da ya sa ka zama gwamna ko ka zama sanata ko ka zama shugaban ƙasa, ake baka abin da ake baka ba a bamu, shine saboda wayannan dokokin waɗanda ka rena. Dokar da ta karena, section 101 ta Electoral Act, ita ake sanar da mu cewa ka ci zaɓe da ita. Duk wanda aka zaɓe shi a Najeriya, ku saurara ku ji abin da ake faɗa ranar da za a sanar da shi. Sai a ce maka, ni Profesa wane wanda aka naɗa ni in zama mai karɓan sakamakon zaɓe, saboda wane kaza ya wadatar da dokokin zaɓe, ya zama shugaba kaza. Haka ake faɗa ko ba haka ake faɗa ba? Having satisfied ko the requirement of the law, haka ake cewa. To dan me kuma lokacin kamfen za ka rena mana hankali a dinga ce ma wai Muslim Muslim? Dan me ba za ka bi dokar ba? Ai rena hankalin 'yan Najeriya ne. Wallahi lokaci yayi da za mu gaya muku ƙarya kuke yi. Dole sai kun bi dokokin Najeriya. Kuma ina kira da babban murya cewa wannan magana da nake yi ba a nan za ta tsaya ba. Iyayen gidan demokuraɗiyya na duniya su ji wannan magana. Amerika da take baku kuɗi, Tarayyar Turai da take baku kuɗi, take aiko masu sa ido, to ta fara sa ido tun daga wannan, domin zai iya tarwatsa Najeriya. Kamfen da addini zai iya tarwatsa Najeriya. Saboda haka ahir, kar mu sake jin wani masallaci ya yi kamfen a kan zaɓen Najeriya. Kar mu sake jin wani coci ya yi kamfen a kan zaɓen Najeriya. Duk wanda ya yi kamfen a coci kuma ɗan takarar ya yi shiru, to muna iya Neman hanyar da za a samu activist na gaske a Najeriya a je a ɓata zaɓen shi a kotu, saboda dokar ƙasa ta hana. Najeriya nan na ga alaman ba za ta yiwu ba sai lokacin da aka yi jan ido. Allah ya sa mun dace. Amin, amin. Saboda haka sai ya ce wa qala al-afwahul audi ko?
وقال الأفوه الأودي: لا يصلح الناس فوضى لا سراة لهم، ولا سراة إذا جهالهم سادوا، والبيت
Bari ɗan karɓe ka, na ga kamar abin yana maka wahala. La yasluhu nasu fauda la surata lahum, wala surata idza juhaluhum sadu, wal baitu la yubtana illa lahu amadu, wala imada idh lam turassa autadu, fa in tajamma'a autadun wa a'midatun yawman faqad balagu al-amra alladhi kadu. Waka ce, shi yasa take wahalar da shi. Ni kuma gashi ba iya waƙa ne ba. To yanzu kuma an tsokano wani ba ce, kaji ko waƙa haramun ce a wajenka ba alaga ta malam. Ai zalika mablugaka min ilmi, iya ilimin ka nan ya tsaya, saboda haka ba za mu ja da kai ba. Amma mu a mazhabinmu waƙa ba matsala ba ce. Ina fata ana fahimta. A mazhabinmu me waƙa ba matsala ba ce, domin me waƙa ne? Tsararren zance, ba shine waƙa ba? Tsararren zance, don ka tsara zance ka yi laifi? Content ne yake lalata waƙa. Content ɗin shine yake mai da shi haramun. Shine misali in aka yi waƙar batsa ko aka halatta haram, to a nan waƙar ta zama laifi. Kamar me? Sha ruwa ba laifi ba ne. Kaga wannan haramun ne, saboda an halatta giya. Don ruwa a nan ba yana nufin na famfo ba. Amma mai waƙan ne dai, Allah ya ji kanshi, kuma yayi wata waƙa wacce take ta ibada ce. Ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ko ba ka ba? Kaga to wani kuma zai ce, a to ai duk ɗaya ne a wajen ka ba. Mu in aka yabi Annabi Muhammadu ai an biya mu, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kai ne in aka ambace shi kake jin haushi, mu ko in an ambace shi muna jin daɗi. Allah ya sa mun dace. To yake cewa la yasluhu nasu fauda la surata lahum. Mutane ba sa gyaruwa su zama hargowa ce su, shine fauda, chaos. La surata lahum, babu shugabanci tare da su. Shugabanci a nan, surat a nan abin da ake nufi shugabanci tsararre mai dokoki. Saboda haka duk al'ummar da ba ta da dokoki ko kuma dokokin ba a bin su, to ba ta gyaruwa, ba abin da zai gyaru a ƙasar da ba a bin doka. Wala surata idza juhaluhum sadu, kuma babu jama'a, babu shugabanci, babu shugabanci mai tsari idan aka ce jahilai ne suke shugabanci. ‘Yan uwa masu albarka, jahilci akwai wanda ya san shi bai sani ba, to wannan ƙaramin jahili ne. Amma wanda ya ce ya sani kuma bai sani ba, to shine babban jahili. Yanzu maganar da muka yi a baya ta maganar dokokin zaɓe, ai za ta gaya maka 'yan siyasan nan ko dai ba su san dokokin ƙasa ba, to kaga jahilai ne su, ko kuma sun san dokokin nan amma tun da za su amfana da dokokin ba za a bi ba, to shikenan nan bala'in ya fi yawa, ƙasa ba za ta gyaru a hannunsu ba. Daka idan ba su fito sun ce an haramta, su karanta wannan doka ƙarara a kafafen yada labarai na ƙasa, su yi bayani su ce kar wani ya yadda ya sake yin kamfen da addini. Idan ba su yi haka ba, to mu ba za mu ƙyale su ba.
Saboda haka sai ya ce walbaitu la yubtana.